Wannan ƙage na INEC da take yi bai zauna ba, yadda duk magoya bayanmu da 'yan jam'iyyarmu su san wannan, cewa wannan abin da INEC ta yi zarce ne ta yi, ba shi da gaskiya, ba shi da tushe. Sannan kuma ita uwar jam'iyyar ta yanke hukunci, tsare-tsaren da muka yi na zaɓen shugabanni na jam'iyya daga polling booth zuwa ward zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha da kuma national convention da aka shirya yi, za mu ci gaba da su. A nan jihar Katsina, kamar sauran jihohi, za a fara wannan abubuwa na jam'iyya daga ran 9 ga watan Afrilu, wannan wata da muke ciki, kuma za a kammala da babban taro na ƙasa ran 14 ga wannan wata. Saboda haka muna kira ga 'yan jam'iyyarmu da magoya bayanmu da masoyanmu, ku fito a yi waɗannan harkoki na jam'iyya da ku. Waɗanda za su waɗan jam'iyya ta nauyi hau kansu su hito a kammala abubuwa, amma 'yan kallo ma su hito su yi kallo. Saboda muna tabbatar muku da cewa duk wani kame-kame da munafinci da wannan wasa da hankali da hidima ta ƙarƙashin ƙasa ta a ɓata mamu lokaci ko a karya mamu ko a raunana mamu zuciyarmu, wannan ba ko kuma a tsorata mu, ba su cikin lissahinmu. Mun yarda da cewa ƙasar nan ta Najeriya tana buƙatar a ƙwato ta daga cikin halin da waɗannan shugabanni suka saka mu a cikin halin ƙaƙanikayi. Saboda haka madadin jam'iyyar ne muka kira ku, ko abokan yada labari, mu tattauna da ku, mu gabatar da wannan sanarwar gare ku domin a samu magoya 'yan jam'iyyarmu da magoya bayanmu da masoyanmu su samu kwanciyar hankali daga wannan magana ta ruɗu da INEC take yi. Assalamu alaikum.
DW Hausa, Hausa, Hausa.